Matashi ya karyata jarumi Nuhu Abdullahi kan inda ya ce nan ne mahaifarsa a hirar da aka yi da shi a BBC Hausa. Wani matashi daga jihar Kebbi ya fito ya karyata jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Nuhu Abdullahi, wato Mahmud, a cikin shirin Labari Na, game da ikirarin da jarumin ya yi na cewa shi asalin ɗan Kano ne kuma a nan aka haife shi, a wata hirar da sashen Hausa na BBC suka yi da shi a cikin shirin su na Daga Bakin Mai Ita. Shi dai wannan matashi mai suna Ishaka Usman Wali, wanda ɗan asalin jihar Kebbi ne da ke zaune a jihar Lagos, ya karyata jarumi Nuhu Abdullahi ne bayan kallon bidiyon hirar da BBC Hausa suka yi da jarumin, a inda ya danganta kanshi da wanda aka haifa da tashi da yin gaba ɗaya karatunsa a Kano, kamar da yadda ya bayyana a cikin hirar.
To, da farko za mu so ka fara da gabatar mana da kanka, wato tarihin rayuwarka kenan a taƙaice.
Sunana Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Kano a shekara 31 kenan da suka shuɗe. Na yi primary school ina a Giginyu Special Primary School, na yi secondary school ina kuma a Government College Kano, na yi karatu a Kano State College of Arts, Science and Remedial Studies, watan CAS. Na yi karatu a Northwest University Kano, kuma na yi karatu a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies.
Me ka karanta kenan takamaimai?
Na karanci English and Hausa diploma a CAS Kano. Na karanci film and TV production a Northwest University. Na karanci mass communication a Legal Kano.
Abin da nake so, Nuhu, da farko muna son a taƙaice mu ji tarihinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka faɗa, Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Kano. Na yi primary school da secondary school da makarantar gaba da secondary school duka a Kano.
To, wannan kalamai na Nuhu Abdullahi su suka harzuka matashi Ishaka Usman Wali, inda ya karyata Nuhun da cewa ko kusa ko alama babu abin da ya haɗa asalin sanadin samuwarsa a duniya da jihar Kano, domin kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook, Ishaka ɗan Usman ɗin ya ce Nuhu Abdullahi dai ɗan asalin jihar Kebbi ne kuma a can aka haife shi. Ƙaru wallahi ma dai tare suka yi makaranta, ɗakin kwanan su ma ɗaya. Amma dai bai san me jihar Kebbi ta yi wa Nuhu da yake nesanta kanshi da ita irin wannan salo na nuna mata kyama ba. Ga dai cikakken bayani a cikin wallafar da matashin ya yi a shafinsa na sahar Facebook kamar haka. Zuwa ga jarumi Nuhu Abdullahi Mahmud a shirin Labari Na. Na yi matuƙar mamaki irin yadda na kalli hirarka da BBC Hausa a shirinsu na Daga Bakin Mai Ita, inda suka so su ji tarihinka. Kai kuma sai ka nuna musu cewa an haife ka a garin Kano, ka yi makarantar firamare da sakandare duk a jihar Kano. Hakika na ji babu daɗi sakamakon irin yadda na ga ka juya wa ƙauyen ku baya sakamakon yanzu rayuwarka ta ci gaba, kuma na yi mamaki matuƙa. Ina son waɗanda suka kalli shirin su san cewa an haifi Nuhu Abdullahi a wani ƙauye da ake kira Tudun Bici a ƙaramar hukumar Danko Wasagu, jihar Kebbi. Nuhu ya yi Model Primary School a Tudun Bici, inda ya zarce zuwa garin Wasagu domin shiga makarantar secondary school mai suna Government Arabic and Islamic Secondary School Wasagu a lokacin marigayi Malam Jafaru yana shugaban makarantar, inda Malam Abubakar Nadiri yake mataimaki. Nuhu Abdullahi shine house captain a Wasagu House, inda shi kuma abokinsa mai suna Habibu Random yake house captain a Sakaba House. Na san shi ya san ni domin kaninsa Aliyu Abdullahi abokina ne, kuma mun yi kwana ɗaki ɗaya da shi Nuhu Abdullahi. Lokacin da ina sabon shiga makarantar, akwai wani prefect mai suna Tijjani A. Garba, kanin matar yayana ne. Shi ne wanda ya ɗauke ni ya kai ni prefect room. Na ringa kwana a can duk da ba house ɗina ba ne, domin ni ina Danko House ne wanda Nura yake jagoranta. Nuhu Abdullahi ya sha aike na na ɗebo masa ruwa a bokiti idan zai yi wanka da sauran ɗawainiya da yake saka ni, sakamakon ni ne yaro kuma junior a ɗakin. Dalilin da ya sa ban sha wata wahala ba kenan, saboda mun shaƙu da duk wani prefect a makarantar. Bayan an yi shirin gina masallaci ne Nuhu ya ɗan samu saɓanin fahimta da Malam Abubakar Nadiri, wato vice principal, wanda shine ya sanadiyar barinsa makarantar a lokacin da yake gab da rubuta junior WAEC, inda ya koma Lagos da zama gurin yayansa mai suna Abdulrahman, wanda shine kuma ya yi sanadin shigarsa sana'ar fim. A can ne ya ci gaba da karatu har Allah ya taimake shi ya kammala jami'a. Duk rintsi da irin ni'imar da kake ciki, bai kamata ka cire sunan mahaifarka a shafin tarihin rayuwarka ba, domin ko ba komai waɗannan 'yan uwan naka su ne suke maka addu'a da fatan alkhairi, kuma su ne suke alfaharin cewa ɗan uwansu ya samu ɗaukaka. Da fatan Allah ya baka ikon sanin hakkin mahaifarka, amin. Marubuci Ishaka Usman Wali. To, bayan wannan wallafa mai cike da bankada da tonan sililin rushe ƙaryar da Nuhu Abdullahi ya yi na danganta asalinsa da Kanan maimakon jihar Kebbin, Abokin kolantar jarumin tun a makaranta, wato Ishaka, ya gamu da ƙalubale na buga shi da aka dinga yi kamar ƙwallo tsakanin masu gaskatawa da kuma tababa game da ikirarin nashi na ƙaryata abin da jarumi Nuhu Abdullahi ya faɗa kan asalin nashi a shafukan sada zumunta. Wanda wannan ne yasa a karo na biyu cikin ƙarfin gwiwa Ishaka Usman Walin da ya sake wallafa wani dogon rubutu haɗe da hotonsa da Nuhu Abdullahi tun zamanin da suna almajiran Nasara, dan dai ya ƙarfafa hujjarsa na ƙaryata asalin Nuhun daga Kano zuwa ƙasar Kebbin da ya ce can ne mahaifarsa. Ishaka Usman Wali ya fara rubutun nashi ne yana mai cewa: Jiya na yi rubutu akan jarumi Nuhu Abdullahi, ina kalubalantarsa akan canza asalinsa da ya yi tare da cire sunan mahaifarsa a cikin tarihin rayuwarsa, inda wasu suke ganin cewa ban kyauta ba, wasu ma har da zagina saboda na faɗa wa duniya gaskiya. Ni kuma sai nake ganin cewa abin da na yi daidai ne, dalili ko shi ne mun san Nuhu Abdullahi tun kafin ya zama wani abu, mun zauna da shi a lokacin da shi ba kowa ba ne. Dukkanin waɗanda suke kare shi sun san shi ne bayan ɗaukaka ta zo masa. Al'ummar garin Tudun Bichi su ne suke son sa tsakaninsu da Allah, domin da addu'arsu ne ya zama abin da ya zama. Su ne suka fi kowa yi masa fatar alheri ba tare da tsammanin wani abu daga hannunsa ba. A garin Tudun Bichi aka haife shi, a nan ya tashi, a nan aka fara gina shi ta hanyar bashi ilimin boko da na Arabi, a nan ya fara koyon rayuwa ingantacciya. Amma yau an wayi gari Nuhu ne yake kore kansa daga garin, duk da babu wani laifi da aka yi masa ko wani abu da zai sa a ce ya tsani garin. Kawai saboda kar a yi masa dariya a ce shi ɗan ƙauye ne. To ina so na yi masa wasu tambayoyi kamar haka. Me ya ribarsa ta jefar da mahaifarsa? Me yasa baya alfahari da asalinsa? Menene dalilin da yasa ya cire sunan jiharsa da ƙauyensa a cikin rayuwarsa? Ina so ya sani cewa ɗaukaka ba hauka ba ce, dukkanmu muna da irin ɗaukakar da Allah ya yi mana. Yanzu haka ni ne shugaban marubutan kasuwannin jihar Lagos, kuma ni ne mataimaki na musamman ga shugaban 'yan arewa mazauna jihar Lagos, wato Alhaji Muhammad Dan Damma Yabo. Amma duk wanda ya san ni ya san asalina, domin da sunan ƙauyenmu nake tutiya, wato Ayu. Mutanen ƙauye su ne suke son ka tsakaninsu da Allah, kuma su ne suke maka fatar alkhairi saboda sun san ka a lokacin da baka da komai. Mahaifinsa ya zauna da kowa lafiya, mutumin kirki wanda bai taɓa kushe asalinsa ba, duk inda ya tafi sai ya dawo ƙauyen nan, haka ƙaninsa Aliyu, haka yayansa Abdulrahman. Wannan wani hoto ne wanda aka yi a makarantar GAISS Wasagu a bangon ginin Wasagu House tare da Shehu Sa'idu Ayu da Suleiman Tanko da kuma Anas Yakubu. An ɗauki wannan hoton ne a lokacin da Nuhu Abdullahi yake JSS 3 a jikin bangon Sakaba House ranar Talata da yamma kafin a shiga MSS. Ina kira gare ka da ka janye kalamanka, ka nemi gafarar abokanka da 'yan uwanka akan wofintar da su da ka yi, domin suna da haƙƙi a kanka, kuma sai Allah ya tambaye ka. Da fatar Allah ya baka ikon gyarawa, amin. Ishaka Usman Wali. To bayan wannan wallafa da Ishakan ya kuma yi a karo na biyu dai, su ma wasu 'yan asalin jihar Kebbi waɗanda suka kalli wancan hirar da jarumi Nuhu Abdullahi ya yi da BBC Hausan sun ƙarfafa matsayar Ishaka na ƙaryata jarumin game da danganta asalinsa da Kano, alhalin sun san ɗan asalin jihar su ta Kebbi ne. Ga dai abin da wasu daga cikinsu suke cewa. Harisu Muhammad cewa yake: "Ƙarya kake Nuhu Abdullahi, asalin ka kai ɗan Kebbi State ne a ƙaramar hukumar Danko Wasagu a wani ƙauye mai suna Tudun Bichi. Kuma ka fara karatun Government Secondary School GTC Wasagu, saboda haka BBC muna so ku sake interview da shi domin faɗa wa duniya gaskiyar shi waye." Shi ko Abbas Muhammad na biyu cewa yayi: "Nuhu Abdullahi ƙarya ya faɗi akan biography na shi, garinsu da kuma inda ya karatu, kuma ka roƙi malamanka su yafe maka, in ba haka ba akwai matsala BBC Hausa." Shi ko wani mai suna Sadiq Ibrahim cewa yayi: "Amma BBC kamar kun taɓa interview da gayan nan a can baya, inda na ji ya ce shi haifaffen Lagos ne kuma yana karatun university a Kano, amma kuma ya sai na ji duk ya canza wa kansa information ɗin." To a nan ma sai Abbas Muhammad na biyu ya sake dawowa inda ya tanka wa Sadiq Ibrahim ɗin kan ra'ayin nashi da ya wallafa, yana mai cewa: "Ya yi kyau Sadiq, wallahi duk ƙarya yake faɗa, asalinsa ɗan Kebbi State ne, Zuru Emirate under Wasagu Region, Tudun Bichi Town, a can aka haife shi, ya yi firamare nashi, a can ya yi secondary a GAISS Wasagu, amma kaga ya canza." Sai dai duk da waɗannan hujjoji da muka rairayo muku game da wannan lamari da muka ci karo da shi ana ta cin kasuwarsa a shafukan sada zumuntar yanar gizo, dan dai mu cika ka'idar tantancewa tare da tabbatar da sahihancin labari da hujja mafi inganci, mun nemi wannan matashi wato Ishaka Usman Wali dan dai ji kai tsaye daga bakin shi game da waɗancan wallafe-wallafe da a shafinsa na sahar Facebook ɗin. Ga kuma yadda ganawarsa da wakilin tashar Nagudu TV wato Ahmad A. Umar ta kasance a cikin tattaunawar da suka yi da shi.
Eh, gaskiya ne, kamar yadda dai na rubuta a can ɗin, wannan magana da ke gaya maka gaskiya ne, kuma ni mutumin Wani ƙauye ne da ake ce ma Ayu. A ƙaramar hukumar Danko Wasagu Local Government, Kebbi State. Mun haɗu da Nuhu Abdullahi a shekarar ta 2005 a Government Arabic and Islamic Secondary School Wasagu, inda lokacin da na tafi yana JSS 3, ni kuma yana JSS 1.
O, kai kana gaba da shi ma kenan?
A, yana gabana.
Ok, na gane.
Yana gabana, yana gabana. Ni ina aji ɗaya ne, shi kuma yana JSS 3. Akwai tazara aji biyu a tsakanin mu. To ka san lokacin na raba junior section daban, senior section daban. Junior section suna da ɓangaren su da hostel ɗinsu da kuma shugabanci na kowane ɓangare. Akwai head boy, akwai house captain, akwai sauransu da sauransu. To ni da yake ni na je a makare, dan abokanai na yawanci duk suna C class ne, ni kuma sai aka ajiye D class. So bayan na shiga D class ne, sai aka kai ni wani house da ake ce ma Danko House, wanda wani yaro dan nan cikin garin wasu ke jagoranta, ana ce mishi Nura. Gidan biredi ma yake da shi, yana sai da biredi. So ina nan a banga kwana na ɗaya, sai wani kanin matar yayana ta rasu ma, ana ce mashi Tijjani A Garba. Shi ne ya ɗauke ni ya ce to in zo nan prefect room, saboda shi ma yana da makami a makaranta a nan ɓangaren junior section. To shi ne sai ya ɗauke ni ya kai ni nan prefect room, aka kama da kwana a ɗaki ɗaya da shi Nuhu Abdullahi. A ɗakin lokacin nan akwai wani da ake ce ma Habibu Random, akwai shi ma house captain ne a Sakaba House, domin da Sakaba House a Danko House katanga ɗaya ne, wuri ɗaya ne. Wannan house ɗin yana kallon wancan daga cikin class ɗin primary school, a ce section ɗin su guda, wannan yana kallon wannan, haka suke. Danko House ɗin shine nan bayan su. So muna kwana nan wurin dai, wuri ɗaya muke kwana da shi, yana aji uku, ni kuma ina tare da su, muna kwana guri ɗaya. Su kusan da ayyukan dai da yake ɗan saka na haka, ya bani bucket na ɗebo mishi ruwa, ko in ɗebo mishi ruwa a buta, ko kuma na yi mishi wasu sauran wasu abubuwa. To haka dai muka ci gaba da zama. To dalilin ban yi mamaki dan ya ce ya yi secondary school a Kano ba, domin ka san ita makaranta da yawa. Saboda akwai wani misunderstanding da suka taɓa samu da wani vice principal na wannan lokacin, ana ce mashi Malam Abubakar Diri. To sai na samu wannan misunderstanding ɗin, sai ba makaranta. Da yawan makarantar shi ne sai yayan shi, ana ce ma yayan nashi Abdulrahman. Yana harkar shanu a nan Abatuwa, wanda ya sauke shanu irin suna aiki da na kasuwa haka, na kasuwa Abatuwa da ake sauke. Yanzu haka Abdulrahman yana nan garin, yanzu har magana ke gaya maka na Lagos. To sai Abdulrahman sai ya ɗauko shi ya kawo shi nan wurin shi suna aiki, domin dama aikin da Abdulrahman ke yi na mahaifin shi na hunne. Shi ma a nan Lagos ɗin yake aiki, amma da inda ya ɗan gama ɗan zama zai zo nan wata ɗaya, wata biyu, sai ya koma gida wurin iyalin shi. In ya ɗan zauna cikin su, daga nan sai ya sake komawa. So yana na shi kuma Abdulrahman ɗin mutum ne wanda yake da ta'ammali da mutanen fim. Kaga kuma mutanen ba a raba ɗan fim ɗin Hausa da Lagos State kullum suna nan. Suna zuwa unguwannin Hausawa, suna yin harkokinsu, akwai gidajen drama da sauransu da suke zuwa a biyan kuɗi ana shiga. Su Abdulrahman na da connection da sosai sai wanda shine dalilin da ya sa ya samu ma shi na Abdullahi aiki a masana'antar fina-finan Hausa. Su bayan ya samu mishi aiki ne, ya dawo nan Kano ya ci gaba da karatun shi, ya dora akan makarantar da ya ci gaba ya secondary school. To ban sani ba da ya je SS3 ya shiga ko JSS3 ya fara ko ƙasa ya dawo gaba ɗaya ya ci gaba da karatun suna, Allahu alam, ban sani ba gaskiya. Dan ban da masaniya akan karatun shi da ya jihar Kano. So kwatsam ni da na san wannan tarihi, na san mun yi zama wuri guda, kuma kaninsa Aliyu Abdullahi shine wanda muke D class tare da shi. Da yana da kunnen shi yana da dan wani abu wanda ake ce ma cindo guda biyu. Yanzu haka yana da shago a nan Abato, yana sai da kayan sawa da turaruka da mayakan shafawa, amma baya nan, yana Kwanta domin jiya na yawa da shi kan nashi wanda suke uwa guda ba guda. Ya yi aure, yana Kwanta Gora, sun bar Tudun Bici sakamakon rashin matsalolin tsaro da ake dan yankin yake fuskanta, wanda yanzu haka ne ma iyaye na ba sa birnin, ba sa nan Ayu din, wannan ƙauyen na Ayu. Mun Tashi mun koma cikin birnin Kebbi sakamakon matsaloli sun yawa na rashin tsaro, barayin nan da sauransu. Shi ma ya ɗauki mahaifiyarsu bayan ya aure ya gina gidan shi a Kano, sun koma ta, amma shi yaron a nan Kwantagora. Yanzu haka magana nake gaya maka yana Kwantagora. Zan iya tura maka lamba shi ma a kira shi ka ji me alaƙa shi da Abdullahi. Ya guda ba guda suke, shi yake bi mana Abdullahi haihuwa. So ina nan kawai shekaran jiya ina tabbata tabbata sai na rubuta, ni marubuci ne. Yake jagorantar ƙungiyar marubutan jihar Lagos na kasuwanni mai suna Lagos Area Market Media Association. So ina nan dai ina ta abubuwa na dai da tashin ina sai na ci karo da wannan shirin na Daga Bakin Mai Ita. So na ci shiri daga sai na ji Abdullahi na cewa an haife shi a jihar Kano, ya yi karatu a Kano, wanda tun a nan mai sauraro ya kamata ya gano cewa akwai wani abu wanda ba gaskiya ba a ciki, domin duk mutumin da aka hawa a gari Kano ba guda ɗaya ba ce. Akwai local government 44 a cikin jihar Kano, akwai ƙauyuka kuma bayan local government ɗin. So duk za ka ba da tarihin cewa an haife ka a jihar Kano, to ya kamata ka bambance cewa wasu local government aka haife ka a ciki. Kaga Nuhu ya ce an haife shi a jihar Kano, bai faɗi anguwar da aka haife shi ba, bai faɗi gida ba, ya kuma ce shekaru 31 da suka wuce, babu kwanan watan haihuwa, wanda kaga tun ana an samu wani kuskure. So a matsayin shi na wanda muke local government ɗaya da shi, wanda na masa wannan farin sanin, na kwanta ɗaki ɗaya ga na gashi, ya san na sani. Yau in Nuhu Abdullahi ya gane ne face to face, ba zai ce waye wannan ba, sai dai iya manta sunana saboda shekaru gaskiya, don 2005 ne nake gaya maka wannan magana, yau shekara 16 zuwa 17. So zai iya mantawa da sunana wannan, amma dai yadda ba da labarin ba zai ce ba a yi haka ba, domin ya sani tabbas in dai na haɗu da shi na ba shi wannan labarin zai ce au lallai wanda ya taɓa samun wani suna ma da ake ce macijin sosiya. Su shine sai na ga wannan tarihin, kana ji na?
Ina saurare.
Yawa, sai na ce a mako nawa ya yi kuskure, domin duk lalacewa mun yi mutumin kirki ne, bai da wani rekod na zalunci ko na wani mugun abu da ya aikata. Mutumin kirki ne wallahi, gidansu mutanen kirki ne wallahi, gidansu ko sigara ba mai sha, mutanen kirki ne, ba su da wani bad attitude. Sai na ga me zai sa, wani laifi ya yi ko wani laifi aka yi mashi da zai manta ya shigar da jihar ya manta da jihar sama, bare da gwamnati shi, balle ƙauyen su, a ce ya shafe su a cikin tarihin rayuwar shi, zai ce ya koma jihar Kano, a haife shi a jihar Kano. Sai ne wannan ba daidai ba ne.
Dangane da yanzu kai a ƙaramar hukumar Danko Wasagu, wannan gari na Tudun Bici ƙauye ne ko unguwa ce ko gunduma ce ko yanki ne?
Ƙauye ne.
Ok, na gane, ba a cikin headquarter ƙaramar hukumar Danko Wasagu yake ba kenan.
Ba a cikin headquarter ƙaramar hukumar Wasagu yake ba. Duk lokacin nan da muka yi makaranta daga nan Wasagu zuwa Tudun Bici ana biyan mashin ne ma ake hawa ₦200. To yanzu ban sani ba saboda ka san yanayi na tsada da sauransu, ba san kuma ake zuwa ba, amma dai dan ƙauye kawai ne ma lokacin 200 ake zuwa ƙauyen namu, domin mu muna yamma, shi kuma Tudun Bicin tana gabas da mu ne. Ok, mu muna gabas, Tudun Bicin kuma tana yamma ga mu ne.
Me ka fahimta dangane da wannan barranta kai na shi Nuhu da ya yi daga can asalinsa ya zo? Ba ka ganin kawai kamar a matsayinsa na celebrity ne kawai just an zo ana magana a matsayin shi na ɗan Kano don kar ya fuskanci ko irin kyara irin duniya tana kallon shi a matsayin, tunda ka san yan fim gaba ɗaya wani lokacin in ba irin hirar nan ba wani baya iya tantance cewa wannan ɗan Kano ne ko ba ɗan Kano ba ne. In dai kana Kano kawai, to mace da namiji dai kawai ɗan Kano ne.
Eh, ni a tunani na abin da ya ba daidai ba ne a nawa tunanin, amma kowa da irin nashi, everybody has his own decision. Misali, kowa na da irin yadda yake tafiyar da rayuwa, amma ni a nawa tunanin duk rintsi da irin tashin hankali da kake cike ɗaukar da zaka samu, kar ka manta da mahaifarka. Sannan rubutun da na yi, wallahi Allah, wallahi Allah, ban taɓa yin rubutu don na soke shi ko na ce mishi ko na jawo kaina suna ko na bana neman wannan ba. Duk wanda ya sani ya san ban da wani shishigi na neman suna ko wani abin da zan jawo kaina a cewa ne kaza. Ni na mishi wani rubutu ne domin ya halakanta, ya gano, domin bayan da hanyar da zan iya tunkara shi. A da muna waya da shi, na taɓa waya da shi lokacin da wasu shekaru da dama da suka yi can da Ahalin Kitabi, labari ya kara da duniya cewa ai Nuhu ya shiga fim. Na ce, "Nuhu the house captain na wasu gwawas?" Aka ce eh shi. Na ce, "Kai, a congratulations." Na zo na kira shi, na zo na samu number shi a wurin wani abokin shi wanda suka yi wannan hoton na saka mai suna Shehu Basis. Shi ban number shi, na kira shi muka gaisa. Na ce, "A no, ka gane ne?" Ce a. Na ce, "Wani yaro da muka yi kwana ce ya daga Isa Wali, Isa Usman."
Ya ce bai gane ba. Na ce to na dai kira ka ne mu gaisa, abokin Aliyu kaninka. Na ji alkhairin da ka samu, Ubangiji Allah ya taya ka riko, ya kare ka da sharrin masharanta, Allah ya tabbatar da alkhairi. Hakan ya zama mana abin alfahari cewa dan garin mu, dan local government ya samu ɗaukaka. So kaga bai kamata a ce ya ɓoye wani identity nashi a matsayin shi na wani babban da duniya ta san da shi ba. Ya kamata duk rintsi ya fito ya faɗa wa duniya ga inda yake. Su Sharukan ɗin nan da su manyan manyan aktocin na fina-finan duniya, ba wanda ya ɓoye ƙauyensu. Kowa yana tutiya. Sannan ko a nan cikin masu fina-finan, a'a, ko wanda kullum in ka je ka duba za ka ga cewa su ma suna faɗin sunan garin su, wasu ma da sunan ƙauyen nasu ake kiransu. So ya kamata a ce Nuhu tun da har ya samu ɗaukaka ya zama abin alfahari ga wannan yankin, domin duk Tudun Bici ba mutumin da ke ɗauka irin tashi. Akwai 'yan siyasa da 'yan boko da malam makaranta a Tudun Bici, har farfesa suna da shi, amma wallahi bai sunan da Nuhu Abdullahi ya yi ba. To kaga ya kamata a ce ya kare martaba sunan garin. Kaga ne yanzu wasu duk anguwa na yanzu a matan da ke zaune, wallahi wallahi duk a nan yankunan ni kaɗai ne ɗan ayu, wasu ma da ayun su ya kira na. Yanzu da Allah idan na samu wani ci gaba, duk da ba ma ƙauyen nan, mutanen garin namu ba za su ji daɗi ba.
Haka ne.
So ni sai na ga yayi kuskure, ya kamata ya gyara. Shi yasa ne mishi wannan rubutun, ba na tona masa asiri ko na walakantar da shi ba ko kuma na yi mishi wani abu. Wallahi ban da wannan manufar. Ni har yanzu yana mishi fata alkhairi. To yanzu haka ni in kana so ma wallahi zan iya kai ka har gidan sunan Abdullahi. Shi kan shi ya gina gida a cikin garin Tudun Bicin, kuma da yana zuwa ya taɓa ɗauko wasu 'yan fina-finai ma abokansa Fati Washa sun je garin da shi. Ina nan Lagos aka kira ni aka faɗa min cewa Nuhu ya zo lokacin nan ga babbar sallah ne. Na koma gida ina mutum in je, aka ce bai rade bai kuma yana zuwa ya gina gida cikin garin. Na gaya maka abin da ya raba shi da garin ba kuma ba ne sakamakon rashin tsaro, wanda mu ma kanmu yanzu haka ba ma wannan ƙauyen namu. Rashin tsaron nan ne yasa to gaskiya irin yadda yake haka, in mutane suka san ga yanda yake, so haka na iya haddasa masa problem, tunda mahaifinsa ya rasu kuma yanzu ya samu ci gaba, bare ɗauke mahaifiyarsa ya abin ga. Mahaifina da mahaifiyata duka Allah masa rasuwa, yayani na ne suke raye, suka ce to su kan zama bai ganin sa tun da rashin tsaron nan yayi yawa, shi ne suka kwaso iyalan mu gaba ɗaya. Yanzu haka in zan je gida, wallahi birnin Kebbi nake zuwa, ban isa in je ƙauyen ba duniya. Wannan shine kuskuren shi na ɓoye asalinsa, kuma BBC ce take fira da shi, kuma duk abin da ya zo hannun BBC wasu suna ɗaukar shi da gaske ne, domin ba fim ba ne ake yi a wurin, balle kuma ba kuma wani tsoro ko bai saba da interview ba ne. Duk mutumin da ya kai gwarzon actor kamar Nuhu Abdullahi, ba wata hira da ba zai yi ba a duniya, babu, babu. So kaga kuskure ne ka ɓoye asalinka a matsayin shi ne babban mutum. Yanzu in ka je ka bibi wannan page ɗin da wannan hiran, sama da mutum 40,000 suka kalli bidiyon nan, kuma duniya ce ta kalle shi, sama da mutum 17,000 suka yi liking ɗin bidiyon. So bai kamata a ce ya ɓoye identity ɗin shi ba, domin ya san cewa hakan zai iya faruwa, tunda gari ne wanda yake na masu ilimi, don kowace tana da ilimi sosai, mutane ne wanda suka yi karatu kuma suna bibiyar social media ma da yan jaridu da yawa za su gani. Ko ni ne wannan rubutun ba, wallahi sai wani ya yi shi.
Gaskiya ne.
Ko ni ban yi ba sai wani ya yi shi. Kuma kaga ba daɗi. Yanzu kai ya zaka ji dan anguwar ku yanzu mai zai gana ana ce ma Hamisu Breaker Ɗorayi, inda ya ce ba Ɗorayi yake ba ya dawo Sokoto ya samu ɗaukakan nan, ya za mutanen Kano za su ji idan ya buɗe baki to shi ba ɗan Kano bane, a haife shi a garin Sokoto? Wallahi ba su gane shi, sai sun masa raddi shi ma.
Gaskiya ne.
To shi yasa kai na kira shi, saboda ba na son abin da mutane su dinga zagin shi ko suna ce masa mutum, suna ce masa makarici. Yasa ne wannan rubutun cewa dan Allah ka gyara, ko me aka maka a mahaifarka ya kamata ka gane cewa mahaifarka ce.
To amma yanzu misali kai Malam Ishaka, baka da wata hanya, baka da contact da shi ne da misali zaka iya tuntuɓarsa, ko kuma kana tunanin ta wannan hanya ce kawai zaka iya isar da saƙon ka ya riske shi?
Ba ni da, a lokacin da yi wannan rubutun, ban da wata hanya da zan iya tuntuɓar shi in same shi kai tsaye. Ba da wata hanya, amma kaga ni marubuci ne, ina da mabiya da yawa a shafi na, kuma duk inda ka tsara magana, ka iya rubutu, ka iya fitar da kalmomi da kalamai masu kyau, to saƙonka zai yi saurin isa da hujja a wuraren da kake buƙata. Dalilin yasa na mishi wannan open letter, domin ne na taɓa yin irin ta lokacin da aka addabe mu da rashin tsaro, ana kashe mana mutane a yankin nan ko sabo. Open letter na rubuta ma gwamnan jihar Kebbi kai tsaye, na tura mishi letter. Na tura open letter to Facebook ina na shafa ta, na rubuta ta, mutane da gidajen jaridu da sauran suka yi ta sharing cewa to ga fa halin da ke faruwa a yankin na Kosovo, wanda wallahi ba a daɗe ba a yi sati da rubuta, to gwamnan jihar sai da ya zo a wurin. Sai da gwamnan jihar ya zo ya ruba, ya gwamnan ma idan nan shi, ya tabbatar da tsaro kuma da zaman lafiya, kuma ba koyi hau cikin garin wasu kushi gwamnan jihar ce. Kuma leta tana ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattauna a kan su gidajen rediyon jihar Kebbi da sauransu. Su kaga Duk abin da za ka yi, ka yi domin ka kare yankinka. Shi ka gano Abdullahi ana ta wannan kisa kisan da kasa, ya kamata matsayin shi na ɗan yankin nan yana da murya, yana da hanyoyin ganin shugabanni, ya yi kira da babban murya na ganin cewa domin mai domin a tallafa ma wa'annan bayan Allah da ya muro a cikin ruwa. Na farko kenan. Sannan na biyu, wata zai iya zuwa neman shugabanci a yankin. Akwai kujerun ɗan majalisa ko sanatoci da zai wakilci wannan yankin. Yanzu ya tura wannan magana, ya ce ba na haka ya ce ba na ya tashi ba, bayan da haƙuran 30 ya je Kano da wayen shi da komai da komai. Ya yake tunanin cewa yanzu ya dawo ce yana so ya shugabance ta a siyasance, misali tun dan siyasa ne da ko a baya ga rafi din abin gan shi na Facebook din shi za ya rubuta actor kuma politician. To politician zai jagoranci jama'a jihar Kano ne bayan ga asalinsa ga mahaifinsa? Nan ne ya kamata ya dawo ya nemi jagorancin wayannan mutanen har Allah ke yanzu Allah Ahmad ai nan ya dawo garin su ya zo ya nemi takara kwanakin baya, Allah bai sa ya ci zaɓen ba. Dauda Rarara Kahutu yanzu haka takara zai zo ya nema, duk ba jihar suna suke ba. Ka gani, sannan yanzu haka da ma ya san garin da jihar yanzu inda ake fitar da Izzar So, wannan tashar ta Lawa Ahmad nan, kaga sunan garin su ma ne gaba ɗaya a cikin tashar.
Bakori TV.
Bakori TV, kaga dan Bakori ne. Su ina tabbatin ciki in ga mutum na ɓoye asalinsa.
Na gani.
To kaga wannan shine abin da ya ji hankali na, nace to zan yi wannan rubutu, kuma gaskiya sako ya isa domin ya ji labari. To kaga bai kamata mu kuma muna ji muna ganin tunda mun san shi mun zauna da shi mu zura idanu, ko muna da hanyar da za mu iya isar masa da sako misali, tunda social media ta fi waya tafiya ma. Zan yi kiran Nuhu Abdullahi so ko bai ɗauki waya ba, amma ga yanzu duk abin da nake so na gani ko na ji, shi ma ya ga wannan abin kuma ya ji irin wannan abin, kuma nawa nake nemi afuwar wa'annan mutanen.
Na gani.
Dan mutanen garin nasu duk na waya da su suka ce ba su ji daɗin irin Nuhu ya walakanta su ba, ya masa batun su ya nuna cewa shi ba ɗan garin su ba ne, ba su ji daɗi ba. Kuma wallahi ko ban yi wannan rubutun ba, akwai wanda suka yi rubutun amma da ke media su bata kai ta ƙarshe ba, kaga rubutun nasu bai fita ba. Akwai irin su Bashar K Musa, akwai irin su Najib Wasagu, akwai irin su wani yaro mutumin Rufa ana ce masa Maradona, yake cewa Nuhu Abdullahi ma ya taɓa zuwa wurin shi kan injin oil a nan cikin garin Ruba, amma su ba wani public figure ba ne, rubutun nasu bai fita ba bai kamata. Nawa ne Allah ya sa ya fita, kuma na ji daɗin yadda saƙon ya isa, na kuma ji daɗi, na kuma godiya ga gidajen jaridu da yadda suka ɗauki saƙon suka isar da shi akan lokaci, kuma har saƙon ya isa inda ake buƙata. Da haka yanzu abin da muke so na Abdullahi ya mana, ya fito ya faɗa wa duniya cewa ya yi kuskure, domin ba wanda ya wuce kuskure. Ya nemi afuwar mutanen wannan yankin, ya dawo ya shirya da su, domin a nan albarkaci ta soma. Nan da aka fara koyar da shi, nan ne aka gina mishi rayuwa. Yana da malamin shi ya karantar da shi Qur'ani a garin Tudun Bici nan, domin da yana zuwa makarantar dare, yana kuma zuwa makarantar Islamiyya a cikin garin Tudun Bici. A nan ne ya fara gina rayuwa mai kyau. Akwai masu haƙƙi a kan shi, akwai maƙotansu, akwai abokanan mahaifin shi, akwai abokanan shi, akwai sauran jama'a dangi irin yan uwa da mazan yayan shi mata da sauransu. So bai kamata ya wofantar da wannan bayan Allah bai ce shi a cikin sa aka haife shi ba. Ni a gaina wannan ba daidai ba ne gaskiya. Mutane ma sun fi turo mana saƙonni, suna ganin cewa abin da na yi ya dace, wasu kuma suna ganin cewa abin da ne bai dace ba. Ni kuma gaskiya ganin nake abin da ya dace, kuma ina nan kan bakana akan ni ban yi kuskure ba. Domin wanda suke ganin cewa kawai tona asiri ba tona asiri ba ne. Ba tona asiri ba ne, domin abin da ake kira tona asiri shine misali yanzu a ce Nuhu ya aikata wani abu wanda bai dace, misali wanda babu wanda ya san wannan sirrin na duniya sai ni ko kuma sai yan tsarin mutane da suka fito wannan yankin, sai in fallasa wannan sirrin cewa ai nan ya zo ya abu kaza. So na shi ne tona asiri, ko ba haka ba ne? Amma kai ka ce kai ba dan garin ku ba ne, kai ba dan jiha ku ba ne, ka koma wata jiha, kuma babu dalilin yin haka, kawai saboda kada a kira ka dan ƙauye, kada kuma a abin nan wanda sanadiyar faɗin sunan garinka. Nuhu ya kamata mu gane cewa yanzu ya kai wani mataki na rayuwa wanda wallahi babu, ba za ka samu wanda yake da irin wannan matakin ba sai da kuma mutane. Da a ce Nuhu Abdullahi ya yi mention din sunan wannan garin cewa an haife ni a wuri kaza, na girma a wuri kaza, na yi primary school a gari kaza, na fara secondary school a gari kaza, amma na ƙara ta a jihar Kano, yanzu ina jihar Kano, na baro wannan garin sakamakon kaza kaza da kaza, amma yanzu ina tare Kano. Ya kake ganin mutane za su ɗauke shi a duniya? Kaga na farko ya taimaka ma jihar, domin me za ta yi alfahari da shi. Ya taimaka ma local government din, za ta yi alfahari da shi. Ya taimaka ma mutanen garin su, za su ji sauƙi. Amma ba dacewa ba ne kamar shi ya buɗe baki ya wofantar da kanshi ne ƙasar da kanshi. Ga su Ahmad Musa nan a Kano suke rayuwarsu, amma ba sa iya cire tarihin jihar su a cikin tarihin rayuwarsu. Su Square Inyamurai ne, a Jos aka haife su, ba su ma da nasaba ko alaka da Hausawa.
Amma ba su iya cire sunan Jos a tarihin su. Duk inda aka ji zaka ji su an ce biography din, zaka ji an ce an haife shi a jihar Kano, a jihar Plateau. Kuma cin rani baban su gidan biredi ma yake da shi, Twin Bread, a nan jihar Plateau. Duk wani celebrity da yake takamar shi babba ne yana tutiya da inda aka haife shi, haihuwa ba wasa ba ce. To don haka da Allah an kuna kusa da shi ko kuna da hanyar da za ku gaya masa ya gyara kuskuren nan nashi. Wallahi in bai gyara ba za mu ƙyale shi ba, za mu ci gaba da so su gaba. Duk wanda zai zage mu sai zai zage mu, wallahi tallahi sai ya amsa cewa shi dan wasu gudu. Wallahi Allah kaka ji maganar wasa, wallahi ba wai na ƙyale shi ba kenan. Kuma banda abun hanyar da ba wata na masa asiri nake ba ko wallahi Nuhu bai na ga maka mai nake ga maka, wallahi mutumin kirki ne. Wallahi Nuhu bai da wani record ko wani abin da ya aikata wanda za a ce wai bai dace ba. Tunda na san tarihin sa, na san tarihin yan gidansu, wallahi mutanen kirki ne fiye da yake ke tsammani. Mutane masu daɗin mu'amala, mutane wanda suke da daɗin zama, wanda in ke ka zama da wayannan mutanen ba za ka taɓa da na sanin zama da su ba. Ba su da mugunta ko ganin kyashi ko na ba, saboda Fulani ne. Su amma laifi na ɗaya da shi, ai su kannan nashi da yan uwan shi babu wanda ya bace ya ɓoye da suna asalin shi. Duk wanda ka kira yanzu, inda za ka kira wannan Aliyu kannansa, zai ce maka mu yan da musu ne, mu yan Kebbi ne. To amma Nuhu bai kamata ya watsa mana ƙasa a idanu, ya an mana mutunci, wannan mutunci ne. Ko yanzu Nuhu da yake ɓoye wannan sunan garin, wata nan wata je sunan da tun ba bata ba kenan har abada. Akwai abokan shi ko yan uwan shi da za su iya yin aure ko mutuwa ko rasuwa ko wata hidima wanda zai ji kai ya kamata a ce je wurin nan. To kaga in ya je wurin nan, mutanen garin nan darajar shi za su kalle shi wani irin, su ce nan kuma muka yi shi, amma ya je gudu ake ga mu duniya ga shi dan Kano ne. Wallahi ni so nake na kwato musu mutunci a wurin mutane, ba so nake na zo musu da mutunci ba inda an fahimci haka.
Na gane.
Amma sai ake cewa hasada nake mishi, hasada, hasada, hasada. Me hasada a ciki? Inda ba mota ya sau ba, na ɗauki hotonta na kusa motar na ce wannan mota ba ta yi kyau ba.
Amma baka tunanin yanzu tunda ya riga da magana zarar bunu a kafar watsa labarai kamar BBC ya fito ya yi wannan maganar, kana tunanin anya zai iya da ya sake fito ya janye wannan ya karyata kanshi ba?
A ba dole shi ba, ba a taɓa yin haka nan ba ne. Lokacin da Adam Zango ya yi ɗan rigima da shi da Ummi Rahab, ba fili biyu suka yi ba da BBC. Da ya so ya rufe maganar cewa ga abin da ke tsakanin su, ga abin da ya haɗa su, mutane ba su fahimci abin da yake ba. BBC Hausa ba ta sai su sake neman shi ba akan ya zo ya sake maimaita ya fayyace wa duniya cewa me gaskiyar lamari tsakanin shi. Da yawan na abin ba da kana ganin mutunci shi da kima shi bai taɓu ba a wurin mutane.
Haka ne.
So in dai kana da masoya, duk abin da kake ganin kana yi a duniya, al'umma ne zai gina ka.
Gaskiya ne.
Sannan kowane mutum na alfahari da mabiyan shi, fans. Aka ji yana godiya ga masoya na, godiya kaza. So yanzu masoyan Nuhu Abdullahi kowa jira yake yi ya ga cewa mai Nuhu Abdullahi zai faɗi akan abin da na rubuta akan shi, ya zo ya ba da labari ko ya ba da ba'asi ko ya ba da sharhi akai. Ba wani abun kunya ba ne dan ya je na magana. Yana iya cewa eh, na faɗi cewa jihar Kano nake saboda nake masana'antar ka, kuma na samu indigene na jihar Kano, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma na faɗi wannan magana ne in brief. Amma gaskiyar magana ta, ni dan Kebbi ne, a Kebbi aka haife ni a wasu a Gutan ko a wannan ƙauyen. Gaskiya ne wannan magana na faɗi, gaskiya ne. Amma kun ji abin da yasa nace Kano nake yanzu. Zai iya kawo wasu sharhi da kare kanshi, ko da ƙarya ko da gaskiya, ya cuɗa ya kare kan. Saboda ni, saboda yanzu a Kano yake zama, a Kano yake da gida, a Kano yake cin abincin shi, a Kano sana'a shi take, nan aka san shi. Duk zai iya ta dalilin da ta nace din jihar Kano ce, amma haihuwa ta kunji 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 kunji, sai ya ba da haƙuri. Ina ba da haƙuri ga masoyana akan wanda bai yi ba daidai ba daidai ba. Wallahi an wuce wurin. Amma mu matsalar mu da shiya ya jefa mana ƙasa a idon da ya cewa shi ba dan wannan yankin ba ne. Ya kwantar da kanshi, ya kore kanshi a yankin, matsayin shi na cikakken ɗan yankin mai iko, wanda ko takarar gwamnan jihar Kebbi nawa zai fito, babu wanda ya sai tsare shi.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da nake buƙata.
To.